Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 80. Gidan mama suka fara sauka bayan an gaisa suka shiga fira. Aya da Banafsha suka gama meeting tun a gida suka tashi za su je gidan su Alisha. Dama sun shirya wa fitar don ba zama za su yi a guri ɗaya ba. Mom suka sanarwa ta ba su permission, sai dai ta ce kada su zauna. Cike da murna suka fito suka ɗauki hanyar gidan su Alisha da ke can gurin su. Daga Maitama sai da suka fara biyawa 10 plus mil. Ta siya wasu Adil chocolate da biscuit masu kyau sannan suka ƙarasa gidan. Tunda suke Aya bata taɓa zuwa gidan ba sai yau. Shi ma bata sanar mata ba, kawai so take yi ta yi surprising ɗinta. Suna shigowa layin Banafsha ta gaya masa house number, suna kawowa gate ɗin gidan yayi horn kuwa. Buɗe masu gate keeper ɗin su Alisa yayi, suka shiga ya parking. A hankali suka buɗe suka shiga. Da yake Alisha ta san gidan, kai tsaye suka nufi ɓangaren su. Babban gida ne sosai da ke ɗauke da manyan flats biyu iri ɗaya, sai BQ da ɓangaren masu aikin su. A daidai entrance ɗinsu Alisha, Banafsha ta yi knocking. Aryan da suke falon suna kallon cartoons ya taso yana cewa, "Waye?" Aya ta ce, "It is a girl." Buɗewa yana ganin su ya sakar masa murmushi yana masa sannu da sannu da zuwa. Ciki suka shiga, Aya na tambayar sa, "Alisha na nan?" Ya ce, "I, bari na je na kira ta." Suna shigowa da gudu Adil ya taso yana mata oyoyo, ya rungume ta cikin murna. Hannunsa ta kama suka karasa tare da zaunawa a falon saman lafiyayyun kujerun da suke gurin. Ta ɗauke shi ta ɗaura saman cinyarta tana cewa, "How are you? How are you, my Adil?" Ya ce, "I'm fine." Ta ce, "Mama fa ba ta nan?" Yana girgiza mata kai ya ce, "Tana bedroom." Ta ce, "Alright." Fitowar Alisha tana ganin su ta fasa ihu tana faɗin, "Tab ɗin, lalle yau za a yi ruwa da ƙanƙara. Wace rana Aya ta zo gidanmu?" Banafsha dai dariya take masu, Aya ta ɗaure fuska ta ce, "Ni fa ba gurin ki na zo ba, ki daina murna. Gurin mai Adil na zo yawon sallah ko, my dear?" Adil ya gyaɗa kansa ya ce, "Yaf." Aryan da ya dawo ya gaishe su suka amsa. A hankali Aya ta ce, "Aryan, my dear, ka sanar da mama za mu gaisa. Sauri muke za mu koma. Mom ta ce kada mu jima." Aryan ya amsa sannan ya tashi ya tafi kiran mama. Bai jima ba suka dawo tare da matar da dukkansu suke kama da ita. A zahiri kuma ba za ta fi sa'ar su mom ba. Fuskar ta a cike da fara'a ta iso ta zauna tana faɗin, "Ni kam kullum sai dai na ji labarin Aya a bakin Adil da Aryan, amma ban taɓa ganin ta ba sai yau." Sakowa ƙasa Aya ta ita da Banafsha suka gaishe ta. Mama ta amsa tana cewa, "Ya Hajiya Jalila da Hajiya Firdaus?" Aya ta amsa, "Suna nan lafiya lau. Sun ce a gaishe ki." Ta ce, "Ina amsa. Mun yi sallah lafiya?" Suka amsa da lafiya lau. Ta ce, "Masha Allah, Allah ya maimaita mana." Drink ruwa da abin motsa baki Alisha ta je ta kawo masa sannan ta zauna suka gaisa. Na suka ɗan fira ba su fi 30 minutes ba suka ce za su tafi. Mama ta ce, "Har tafiya za ku yi? Ai na yi zaton nan za ku yi nar mana." Aya ta ce, "A'a, za dai mu sake zuwa insha Allah." Mama ta ce, "To Allah ya kawo ku lafiya." Ta ce, "Amin." Ledar chocolate da biskit ta miƙa wa Adil tana masa marmashi. Ta ce, "This is for you, kai da Aryan." Cike da murna ya karɓa ya nufi gurin mama da ke cewa, "Ba za ka ce an gode ba, ka karɓa ko?" Da sauri Adil da ya san mama za ta iya ƙwacewa saboda godiyar da bai ba, ya ce, "Ya Aya, thank you." Ta yi masa murmushi. Aryan ma da sauri kafin mama ta ce masa ya ce, "Thank you, ya Aya." Sai kuma ya tashi daga inda yake ya koma kusa da mama da Adil ke nuna mata chocolate ɗin da suke ciki masu yawa. Mama ta ce, "An gode sosai Aya, Allah ya saka da alkhairi, ya ba da ladar zumunci." Tare Alisha da su Aya, Adil da Aryan dukkanin suka fito yi masa rakiya. Har suka shiga mota suna waving juna. Direba ɗin ya ja motar suka bar gidan. Daga nan Maitama suka sake dawowa, maimakon su shiga gidan mama tunda duk su mami suna can, sai suka ce ma da direba ya kai su gidan Sitti. Sannan suka shigo ya yi parking da sauri, Banafsha da ke jin fitsari ta fara sauka zuwa ciki har ma ta fi Aya sauri. Suka yi sama saboda can suke sa rai Sitti na nan a falonta. Aya dai biye kawai take da Banafsha da ke haurawa da gudu-gudu. Tana cewa, "Ke dai sis, ki bi a hankali, kada ki yi a jikinki." Banafsha ta ce, "Ba za ki gane ba, bari na je na yi. Da fito na ga da ƙyar ma kike tafiya, kamar kina tausayin taka ƙafarki a ƙasa." Tana maganar ta kwasa da mugun gudu ta hanyar corridor ɗin Sitti. Dariya Aya ta sake wanda ya yi calling attention Dr. Adil da ke sauri yana shirin fita zuwa gidan mama da yake sa rai zai ganta a can, sai kuma ya ga alamun shigar ta falon. Fasa fita ya biyo bayanta don ita kaɗai ya gani, bai ga sanda Banafsha ta shiga ba. Kamli ya dinga takowa ya nufo falon Sitti da ya san ba ta nan. Zaune ya hango ta ita kaɗai ta ɗauki wayar Banafsha tana game. A ciki ciki ya sallama ya ƙarasa shigowa. Aya da bata ji ba.
Kawai sai ganin shigowar mutum ta tana ɗago idonta suka sauka cikin nasa. Da sauri ta kashe game ɗin da aka yi gaming nata over. Tana jin bel ɗinta tare da saurin ɗauke kanta tana haɗe girarta kamar ta ga mala'ikan ɗaukar rai. Amma jikinta banda ɓari babu abin da yake yi. Gabanta kuma yana faɗuwa fast fast. Ta shiga wasa da fingers ɗinta. Hannunta da ƙunshin ta yi bala'in tafiya da shi. Ya haska farar ƙafarta. Ya dinga kallo yana ci gaba da nufar kujera da ke opposite da inda take. Yana zaunawa Banafsha na fitowa tana gyara skirt ɗinta. Take cewa, "Sis, ki tashi mu tafi. Ina jin Sitima tana gidan mama." Kafin Aya ce magana Banafsha ta ga Adil zaune. Respectively tana rasunawa. Ta ce, "Ya Adil, good afternoon." Bai kalle ta bai amsa yana cewa, "Je downstairs ki kawo min abinci." Gyaɗa kai ta da sauri ta yi hanyar fita falon. Aya da tun zamansa take tunanin hanyar guduwa, ta yi zambar ta miƙe za ta bi ta. Ya ɗaga kansa ya bi ta da wani shegen kallo, idanunsa a ƙasa-ƙasa, sanda ya tabbatar fita take niyyar yi. Ya buɗe bakinsa da ya masa nauyi, da wannan husky voice ɗin nasa mai cike da natsuwa, ya kira sunanta. Miss Arf Ayusha. Cak ta tsaya a gurin da take, zuciyarta na bugawa kamar za ta fito waje. Yanzu kam ta tabbatar kuma ta yarda 100% shine dai wanda ta sani, ba wani ba. Dr. Adil yana daga inda yake ya shiga gyara zamansa yanda zai fi jin daɗin kallonta. Wani irin mugun kyau ya kace masa yau. Ƙunshinta da ya kalar hanta ya yi bala'in tafiya da shi. A hankali ya sama da idanunsa ya sauke su a cikakkun diga-digin ƙafarta. A matsayinsa na likitan mata wanda ya san sirrin ɗiya mace, wani irin murmushi ya sake yi saboda shi kaɗai ya san karatun da ya sa shi kallonta. Kallon su. Sanda ya sama ya bi cikakkun hips ɗinta da wani kallo. Da sauri ya lumshe idanunsa yana ta'awuzi a fili. Duk lafiyayyen namiji kuma wanda ya san wace ce mace, matuƙar zai ɗauki lokaci yana kallonta, tabbas zai iya shiga halaka. Sai dai wani abin da ya fi damun tunaninsa game da ita shine, a iya saninsa da ita ya san matar aure ce. Yanzu kuma a yanayin shigarta da ɗan bel ɗin da ya ganta da shi, tana yawo a gari sam ba ta yi masa kama da matar aure ba. Shin me ya faru? Ina auren nata? Ina mijin da ya barta take irin shigar nan? Shi fa idan shi ne mijinta, duk abin da ya san zai kusanta ta da wani namijin har ya yi sha'awarta, zai yi iya ƙoƙarin da zai yi ya ga ya killace ta. Waɗannan tambayoyin yana buƙatar amsar su cikin gaggawa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da lamshe idanunsa ya buɗe. Softly yana gathering courage ɗinsa ya ce, "How are you? Ya jikinki? And your husband? Hope you are all doing good." Good. Wani irin abu ta ji ya saukar mata a ƙirji tare da keta zuciyarta, ya shige can ƙahon zuciyarta. Nan da nan miyan bakinta ya rikide, ya mata ɗaci kamar wanda ya furta mata ɗatatan kalamai. A hankali ta shiga juyawa sanda ta fuskance shi, bata yarda sun haɗa ido ba. Ƙwalla na cika mata idanu. Da ƙyar ta iya gathering courage ta ce, "Thank you for what you did to me and for taimakon da ka yi min a Kano. Allah ya biya ka da dukkanin alkhairinsa. Ya taimaka maka kamar yadda kake taimakon irina wanda ba su da gatan kowa." Tana faɗar haka ta juya cikin sauri za ta tafi. Dr. Adil da ko idanunsa bai son ƙiftawa ya sake cewa, "Ayusha, come back please, I want to talk to you right now." Lumshe idanunta da suka fara tsiyayar hawaye ta yi. Kafin shi ko ita wani ya sake yin magana, Banafsha ta shigo da sallama. Da kallon mamaki ta bi su ganin Aya a tsaye da mayafi a hannunta da jaka. Ta saki sassanyen murmushi ta ce, "Sis, kai daga zuwan mu zaki ce mu tafi? Don Allah ki zo mu zauna nan. Idan aka jima sai mu koma can." Sam bata kula da yanayin da Aya take ciki ba har ta isa gaban Dr. Adil. Tana shirin ajiye tire da ta haɗo masa komai. Coach ya janyo ya sanya a gabansa. Banafsha ta ajiye tire ɗin a samansa. A hankali ya furta, "Thank you." Ta ce, "You are most welcome." Sai lokacin ta ɗago tana kallon Aya take cewa, "Sis, I'm talking to you." Cike da zolaya kuma tana ɗan dariya ƙasa ƙasa ta ce, "Ko dai ya Adil kike jin kunya, shi yasa zaki tafi? Ops, ko shine ya sanya ma jiya ma kika gudu kika bar ni a nan?" Ta yi magana tana tahowa inda Aya take tsaye har sannan ta juya masa baya. A hankali ta kama hannunta ta ci gaba da cewa, "Dan Allah sis, ki zo mu zauna, babu abin da zai mana fa. Babu ruwansa wallahi, ba zai mana faɗa ba." Shashshekar kukan Aya ne ya ja hankalinsu su duka, wa da ƙanwar tasa, da sauri kuma a kiɗime. Banafsha ta jiyo da ita tana tambayar ta, "Sis, me aka miki kike kuka? Ya Adil ya miki wani abu ne ko kuma wani ce?" Shi kam Dr. Adil mamakin al'amarinta ne ya sanya shi tsayawa, ya zuba mata brown idanunsa tare da jiran jin me za ta ce an yi mata. Ga Aya kuwa, rasa me za ta ce da Banafsha ta yi, a hankali tana goge hawaye ta ce, "I just want to go home. Ni gurin mom zan je." Banafsha ta ce, "You are right? Are you alright?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Mm." Banafsha ta ce tana kallon ta with suspicion. Ta ce, "Ko dai ‘yan ɗin ne?"
Aya ta fashe da sabon kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba." Banafsha ta ce, "Okay, let me take my belongings, sai mu tafi tunda ba kya son nan ɗin." Da sauri ta ƙarasa ta kwaso bel jakarta da wayarta ta taho inda Aya ke ta tsaye ta kasa kallon Dr. Adil da ke mata wani kallo mai cike da affection. Shi fa a tsarinsa yana bala'in son mace mai shegen shagwaɓa, irin wanda kana masu magana kawai za su kama maka kuka, sannan ƙaramar yarinya ɗanya shakaf da zai more ƙuruciyarta, irin wanda zai ta tarairaya idan tana zuba masa sangarta. Ya ba ta dukkan attention ɗinsa, yana jin kamar daga shi sai ita suka yi saura a duniya, babu wani third party da zai shigo tsakaninsu. Yana tunanin nan bai san yaushe ma suka fice ba, sai da ya sauke ajiyar zuciya tare da lumshe kyawawan idanunsa. Ya sake buɗe su sannan ya ankara shi kaɗai ne a gurin. Gyara zama ya nutsu ya ɗan ci abincin ba sosai ba kafin ya miƙe ya nufo ƙofar fita zuwa gidan mama da suka tafi. A tun da ya san inda take kuma dama yana da niyyar zuwa ko da ba su zo ba. Sannan saboda ita ya zauna a gida ya ƙi fita ko ina, dole ne ya bi ta can ya ga idan ta gan shi kuma ina za ta ce za ta. A mota ya fito ya shiga gidan sanda ya fakin ya sauko ya nufi entrance tare da murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga da sallama a ciki ciki. Daga ita sai Banafsha ya tarar a falon ƙasa suna fira. Ta ware tsaf kamar ba ita ce ta gama kuka yanzun nan ba. Cikin nutsuwa ya nufi stairs ya sama ba tare da yayi ko da tari ba. Shigowarsa ya sanya Aya ta shiru kamar ruwa ya cinye ta. Gabanta sai faɗuwa yake fas fas. Sanda ya juya masa baya a hankali ta bi shi da kallo. A jikinsa ya dinga ji tana kallon sa. Ya saki kyakkyawan murmushi ba tare da ya jiyo ba har ya haura sama. A falon mama ya tarar da Sisiti, Iyami, mom da mami suna fira. Sanda ya sallama suka amsa ya karasa ya zauna saman rock tare da fara gaisar da mama da Iyami da ke ta murmushi saboda ta shaida shi. After then ya gaida mom da mami. Iyami da ke ta murmushi tun shigowarsa cikin mamakin ganinsa a inda bata yi zato ba. Ta shiga faɗin, "Likita, dama a nan garin kake?" Dr. Adil ya murmushi tare da gyaɗa mata kai. Kafin ya bata amsa mama ta ce, "La, Iyami, ai jikanmu ne, in ce ko dai kun taɓa haɗuwa da shi ne a wani guri." Iyami ta kalli mama ta ce, "Masha Allah, ai ban sani ba sam. Mun haɗu da shi a can Kano da jimawa lokacin da Shalele ta yi fama da lalura." Ba man ba hatta Siti kallonsa su duka biyu suka yi, kowace zuciyarta cike da tambaya saɓanin ta ‘'yar uwarta. Iyami tana kallonsa ta ce, "Sai kuma aka sallame mu ba mu haɗu ba bare mu maka godiya." Shi dai kansa na ƙasa yana addu'ar Allah ya sa kada Iyami ta tona masa asiri a gaban mami. Kamar Iyami ta karance shi ta katse zancen da faɗin, "Mun gode sosai likita, Allah ya saka da alkhairi, ya ji ƙan magabata." Sitti da mama suka amsa da amin, amma shi gogon bai iya cewa komai ba. Bayan miƙewar da yana faɗin, "Siti, zan fita." Siti ta ce, "To a dawo lafiya." Ya amsa tare da yi wa su mama sallama cikin ɗan hanzarin sa ya waje. Yanda ya bar sa haka ya sako ya same su suna ta fira har da dariya. Ba ƙaramin kyau Aya ce masa ba har yana mamakin ta, ta iya dariya haka? Ya dinga kallon ta yana sakowa daga stairs ɗin kamar an ce ta ɗago idonta. Karab suka haɗa ido da ta kama shi dumu-dumu yana kallon ta. Saurin ɗauke kanta ta tana saita nutsuwarta. Ganin ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa ne ya sa Banafsha faɗin, "Kuma kin san me?" Aya dai ta yi shiru bata amsa ba kuma bata ɗago ba har Dr. Adil ya iso cikin falon. A hankali ya ce, "Banafsha, kawo min ruwa mara sanyi." Banafsha na jin muryarsa ta yi maza ta amsa tare da tashi ta bi ƙofar da zai kai ta hanyar kicin ɗin. Tana barin gurin ya kafe Aya da wani kallo yana faɗin, "Me yasa na ce za mu yi magana kika tafi?" Kasa ɗagowa ta kalle shi ta ya sauke wani numfashi kaɗan a hankali ya ce, "Dama tare kuke da grandma?" Ita dai kanta na ƙasa har sannan sai dai yanzu ta yi ƙoƙarin gyaɗa masa kai. Ya lumshe idanunsa ya buɗe ya ce, "Ayusha, I want to talk to you. Ina son sanin abubuwa da dama game da ke." Sake yin ƙasa da kanta ta cikin wani irin tarin nauyinsa da kunyarsa da suka harɗe ta. Ta ce, "Ni ba kowa ba ce." Ya ce, "But I want to know everything about you. Yaushe zan iya ganin ki?" Kamar ba za ta ce komai ba, ta buɗe bakinta a hankali ta ce, "Ka zo gidanmu." Yana kallon ta daga tsayen da yake ya ce, "Idan na zo zan ganki?" Kafin ya sake cewa komai, Banafsha ta ƙaraso da bottle water mara sanyi kamar yadda ya ce mata. Ta ce, Ya Adil, gashi." Ya karɓa ciki-ciki idanunsa akan Aya ya ce, "Thanks." Daga nan ya wuce kamar ba shi ne ya tsaya yana mata magana ba. Ɗago kanta ta yi ta bayansa da kallo, yana jin alamun idanunta a kansa ya sake yin murmushi tare da ficewa. Wannan karan Banafsha ta kama ta tana kallon sa, fuskar ta har da ɗan murmushin farin ciki. Ya tsaya ya mata magana. Tot wani gefe na zuciyarta yana faɗa mata, "Aya, ki kama kanki, kada ki fara murna dan ya ce yana son magana da ke. Kina ganin yanda sai ya ga babu kowa yake iya yi miki magana?"
Banafsha ta yi snapping yatsunta biyu a kusa da fuskarta, don kamar ta ga Aya ta tafi tunani ne ba jin ta take ba. Dan tsorata Aya ta ta ƙiƙƙifta idanunta. Banafsha ta ce, "He, tunanin me kike har da murmushi?" Aya ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Nothing." Banafsha ta ce, "An kallon fa?" Aya ta ce, "Kallon wa?" Banafsha ta ce, "Ya Adil mana, ko dai kina eh." Ta yi magana ne cike da shaƙiyanci. Tana ɗaga mata gira, duk duka Aya ta kai mata tana faɗin, "Ba na son haka fa, sis." Banafsha ta ce, "Allah idan kina son sa zan faɗa masa, ni wallahi ma har na ga kuna min kama. Wow, ina ma ya Adil zai soki. Allah da an samu match couples ever." Sai kuma tana ɓata fuska ta ce, "Sai dai shi wani irin mutum ne, mata sam ba sa gabansa." Gyara zama Aya ta ce, "Saboda me?" Banafsha ta ce, "Wallahi ni ma yana bani mamaki. Da kada ki ga 'yan matan da suke son sa fa, 'ya'yan abokanan dad da family, amma duka haka nan kawai suka gaji suka kowa ya kama kowa ta koma gidansu." Aya tana buɗe ido ta ce, "Kamar ya?" Banafsha ta ce, "Ai lokacin gidanmu suke zuwa su zauna wai ko za su ja ra'ayinsa, amma wallahi ina faɗa miki kawai sai dai a neme shi a gidan a rasa, kamar shi ne macen, kawai sai dai a ga ya kwashe kayansa ya koma gidan Sitti." Murmushi Aya ta ce, "Lalle akwai aiki a gurin duk macen da ta ƙwallafa rai a kansa kenan." Banafsha ta ce, "Ba kaɗan ba, ni dai ina ta jira na ga wace mai sa'ar ce ya Adil zai aura." Aya ta sauke wani ajiyar zuciya a hankali, sai dai bata kuma cewa komai ba. Ta masu saurare.